Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mu labaran mu na yau da kullum. A yau muna ɗauke da labari daga hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, wato NDLEA, wacce ta yi nasarar cafke wasu manyan masu fataucin miyagun ƙwayoyi da ake nema ruwa a jallo, tare da wasu tsaffin masu laifi. Kusance tare da mu don jin cikakken bayanin yadda aka kame su da abin da aka gano. Hukumar NDLEA ta sanar da cewa ta yi nasarar kama wasu fitattun dillalan miyagun ƙwayoyi da ake nema a Najeriya, tare da wasu tsaffin masu laifi da suka taɓa zama gidan yari. Wannan nasara na zuwa ne bayan dogon bincike da shirin tsaro da aka gudanar domin daƙile fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasar. A yayin kamun, NDLEA ta bayyana cewa ta samu nasarar kama wasu manyan dillalan miyagun ƙwayoyi da ke jagorantar fataucin ƙwayoyi da ƙasashen waje zuwa Najeriya. Waɗannan dillalai sun shahara wajen shigo da muggan ƙwayoyi kamar su heroin, cocaine da sauran kayan maye wanda suke cutar da rayukan matasa da al'umma baki ɗaya. A cikin waɗanda aka kama har da wasu tsaffin masu laifi da suka taɓa shan hukunci a baya, amma suka sake komawa cikin harkar fataucin ƙwayoyi bayan sun fito daga gidan yari. Wannan yana nuna yadda wasu daga cikin waɗanda suka taɓa yin laifi ke komawa cikin laifukan da suka janyo musu matsala a baya. Shugaban NDLEA ya bayyana cewa wannan nasara tana cikin tsare-tsaren hukumar wajen tabbatar da cewa ana rufe duk wata kafa da masu laifi ke amfani da ita wajen fataucin miyagun ƙwayoyi. Ya ƙara da cewa hukumar za ta ci gaba da haɗa kai da sauran hukumomin tsaro na cikin gida da na ƙasashen waje domin ganin an murƙushe wannan mummunar harkar. Wannan kamun na NDLEA ya kasance wata nasara ce babba wajen yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari don ganin ko za a gurfanar da su a gaban kuliya da kuma matakan da za a ɗauka. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa don samun sabbin labarai da kuma ci gaba wannan labarin idan mun ɗora. Mun gode da kasancewa tare da mu, sai an jima.